Idan kana da kwano mai tufa guda shida, ka kwashe guda huɗu, nawa kake da shi?
Na gaya ma zafafa 10 ne. Haba baba da Allah.
Ina da guda biyu.
In ɗaurin aure aka turo ka gaya mana suna.
Guda shidan nake da shi mana.
A hantsi ne ga gidan kowa.
Saura biyu.
Saura biyu.
Ka san mutum wuri dole mu dinga observation.
Biyu. Ina da guda ɗaya da rabi.
Na rage huɗu.
Idan aka baka miliyan 1 ka siyo abu ka riƙe canjin, me za ka siyo?
Cungura, cungura, tula.
Na riƙe canjin. Gaskiya zan siyo abun da bai wuce kamar na 5,000 ba haka.
Na dai cika alƙawari.
Babur zan so na riƙe canjin.
Bawan Allah nan adalci ko ko in ce an mana adalci.
Ai kawai abin da zan siya kalilan ne. Sauran kawai ina gani.
Okay, no wonder. To tsakani da Allah, ni dai yanzu kayan sana'a ta zan siya, kifi zan siya.
Kai!
In siyo abu kuma in riƙe canjin a miliyan 1. In ji mai tallan totuwa. Sai in siyo 'yar jarida.
Eh, gaskiya aure ya kamata ne.
Wallahi ba da lafiya ne wallahi.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan satin. Idan kana da kwano mai tufa guda shida, ka kwashe guda huɗu, nawa kake da shi? Kana da guda huɗu, saboda wannan guda biyu mai rabo yake ɗauka. Ku biyo mu tashar Hausa 24 domin ajiye mana ra'ayoyinku. Ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a ƙarƙashin tashar Hausa 24. Mun gode!